Dalilin da ya sa kake haɗuwa da mugayen mata, kana haɗuwa da matan da suke yaudaranka. Kai kana so ka yi aure, amma kana haɗuwa, ba kwa jimawa a soyayyanka, kuma sai ka haɗu da matan da suke yaudaranka. Yau zan gaya muku dalili. Dalili na farko shine kai ma kanka baka san me kake so ba. Lokacin da ka zo relationship, kana so ka yi aure, akwai abun da kake so a jikin mace. Kana son mace da take girmama ka, wadda take biyayya, take jin maganarka. You understand? Kai kuma kai kawai kana son mace mai kyau ne. In dai wannan yarinyar tana da kyau ko bata da hali, kai dai kana son ta. Duk abun da za ta yi, kai za ka iya jimrewa saboda kyau ɗinta. Wannan kuskure ne. Na farko shine idan mace ta gane cewa kana son ta ne saboda tana da kyau, to za ta yi abun da ta ga dama. Gani take yi kamar cewa yanzu dai kana son ta, za ka yi haƙuri da ita duk irin munana maka da take yi, za ka yi haƙuri saboda tana da kyau. Wannan kuskure ne, you understand? In kai wasa, za ka zauna a har rayuwanka kana cikin baƙin ciki saboda kai kullum kana so ka kyautata mata ko da a ce tana munana maka. Wannan kuskure ne. Farko, ni ga kalan mace da nake so, ina son mace da take girmama ni ne. Ba ruwana da kyau first, girmamawa nake so, saboda shi girmamawa, in mace tana girmama ka, to lallai tana son ka. Idan ba ta girmama ka, ba ta son ka. So farko ka gane me kake so. Sai ka gane me kake so a gun mace, shine hankalinka zai kwanta, za ka samu abin da kake so. Wannan na farko kenan. Wannan kuskuren da yake faruwa shine na biyu shine kana so ko ta halin yaya ka birge mace, ko da a ce ba ta maka abin da kake so. Kana so ka birge ta, kana karɓan aron kuɗi ko a banki ne ka ba ta. Duk lokacin da take cikin buƙata, in ta nema, kai dai za ka yi mata saboda ba ka so ta rabu da kai, saboda kana son ta. Ko da a ce ba ta maka komai, ba ta maka biyayya, ba ta girmama ka, ba ta jin maganarka. Duk abin da ta nema za ka ba ta, kai gani kake yi aikinka ne ka sa ta cikin farin ciki. Ba aikinka ba ne ka sa mace cikin farin ciki idan mace ba ta yadda cewa tana so ta zama cikin farin ciki ba. Yes, kana ɗaya daga cikin wanda zai sa ta cikin farin ciki, amma sai ta yadda za ta zauna cikin farin ciki. Duk abin da za ka yi wa mace, you understand, idan ba ta yadda za ta zama cikin farin ciki ba, ba ka isa ka birge ta ba. You understand? So kar ka ɗauka cewa ko ta halin yaya sai ka birge ta sannan ka sa ta farin ciki. No, kar ka ba wa kanka pressure. Kuskure ne wannan babba. The problem shine kar mace ta saka ko ta halin yaya ka birge ta. A'a, abin da za ka iya ka yi, abin da ba za ka iya ba ka bari. Abun nan ka san cewa wannan zai baka ciwon kai, za ka shiga cikin matsala, za ka shiga cikin damuwa. Ni gaskiya ki yi haƙuri, ban da shi, ba zan iya ba. Ka gaya mata, ka fito. Maza da yawa abin da suka gagara ganewa shine su fito fili su ce mace, "A'a, ni ba zan iya ba. Gaskiya ki yi haƙuri." Ya ce kalmar no, kalmar no a bakin shi, kalmar a'a, maza da yawa ba su sani ba. Bai san yadda zai ce a'a ba, bai san yadda zai ce no ba, saboda yana tunanin cewa za ta rabu da shi ta koma gun wani. Tsoron rabuwa da ita. You understand? Wannan kuma in kana tsoron rabuwa da mace, to fa za ta rabu da kai in ta gane. In ko baka tsoron rabuwa da ita, ba sai ka gaya mata ba. Ita kuma ta dinga tsoron, duk mace da take son ka, take ƙaunan ka, za ka ga tana tsoron rabuwa da kai. Duk macen da ba ta son ka, za ka gani ba ta tsoron ta rabu da kai saboda tana tunanin cewa tana da options. You understand? Tana da option. You understand? Tana da maza da yawa. To ya kamata ka san wannan, very important. Another very good point shine lokacin da kuke soyayya da yarinya, za ka ga mace ta fara kawo maka yadda suka rabu da tsohon saurayinta, baya kiranta a waya, baya in ta nemi abu baya mata, baya kula da ita. Wannan trap ne. Wannan tana haɗa maka tarko ne. In ka yadda da abin da ta gaya maka akan tsohon saurayinta, ka yadda ka ji tausayinta, to kai ne za ka koma abin tausayi, kuma ba za ku jima da ita ba. Dalili a nan shine za ta yi maka ƙarya, za ta yi manipulative talk, ƙarya, manipulative lies, za ta yi maka ƙarya cewa ga abin da saurayinta yake mata, baya kiranta a waya, baya ba ta lokaci, baya biya mata buƙatunta, bai damu da ita ba. Kaga za ka ji tausayinta, za ka ji tausayinta cewa tunda dai baya mata kaza, baya mata kaza, ai ba mutumin kirki ba ne, ashe ta samu saurayin banza. Kai kuma za ka ji tausayinta, za ka ce wannan abubuwan za ka koma kana yin shi.
Za ka koma kana kiranta, za ka ringa ba ta lokaci da yawa, you understand? Za ka ringa duk abin da take so za ka ringa mata. Gani kake yi wai idan ka ci gaba da wannan halin, to lallai ita ma za ta kyautata maka, ta yi maka abin da kake so, soyayya ya ƙaru. Yes, daga farko za ta, in ka koma kana ba ta lokaci, kana kiranta, kana mata, za ta ji daɗi. Daga ƙarshe kuma za ta fara withdrawing, za ta fara ja da baya a hankali a hankali, za ta ce wannan yana ba ta lokaci da yawa. You understand? Ita kuma da farko mace ka fara bata lokaci za ta ji daɗi, daga ƙarshe kuma za ta ce wannan ɗan zaman banza ne, ko da kana da aikin yi. Wannan yana bani, anya yana da aikin yi kuwa? Sai kirana yana damuna, za ta fara gajiya da kai. Saboda me? Kana bata too much time. Ita mace tana son space, ta yi tunanin cewa wane bai kira ta ba, ita ma ta kira ka. Nan tana creating ɗin rapport kenan. Soyayyanka yana ƙaruwa, danƙon soyayya yana ƙaruwa. Ita ma tana iya kiranka da katinta, tana iya baka lokaci, to soyayyan yana ƙaruwa. Idan kai kake yi kai ɗaya, za ka ga a hankali ita kuma ba ta creating emotional affiliation tsakanin kai da ita ba. Sai ta ji kuma yanzu soyayya da kai ta gaji da kai. Kana bata too much time, ta gaji da ke. When a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Duk abin da yayi yawa yana zama arha, duk abin da ya zama kaɗan yana da daraja. To haka za ta ringa kallon ka. Lokacin da ka bata da yawa baka da daraja, kaɗan kana da daraja. You understand? Na huɗu shine maza sun ɗauka cewa kyautatawa mace shine zai sa ita ma ta kyautata mishi a soyayya. Me nake nufi da kyautatawa? Kiranta kowane rana sau huɗu, sau biyar a rana. You understand? Kyautatawa ne. Kiranta kowane rana kyautatawa ne. Damuwa da ita kyautatawa ne. Ɗaukan kuɗi ka bata ko da a ce baka da shi kana kyautata mata. Gani kake, a ai abubuwan da nake ɗin nan ya kamata a ce, ai abubuwan da nake ɗin nan ya kamata a ce ta kyautata min, ta nuna min soyayya. Yes, ka kyautata mata. To ita kuma mace, the more ka yi mata abu yayi yawa, ba ta ganin abun da daraja. Tana ɗaukan abun da arha, bai da muhimmanci. A hankali a hankali soyayyanka zai ringa raguwa a zuciyarta saboda kana kyautata mata too much. You understand? Ka koyi ce a'a baka da shi. Wani lokaci in kai niyya ka yi mata alheri, lokacin in baka da shi ka ce baka da shi. Kar ka ji tsoron cewa ka ce baka da shi za ta rabu da kai. Kar ka ji tsoron wannan. You understand? Ka zama baka da tsoro, ka zama za ka iya yi in za ka yi, in ba za ka iya ba ce ba za ka iya ba. To za ta yi respecting ɗinka. Akwai za ta girmama ka saboda kana da tsari da dokoki. Amma kai saboda tsoron cewa in baka kyautata mata ba wani zai kyautata mata. No, ba haka ba ne. Ba yawan kyautatawa yayi yawa ba ne shine za ka yi mata komai, wanda baya mata komai ma za ka ga mace abin da kake mata ma za ta ɗauka ta ba shi. Na biyar shine babu tsari da dokoki, saboda kana tsoro in ka kawo tsari da dokoki a relationship ɗinka, kana tsoron cewa za ta ji haushi, za ta rabu da kai. Duk abin da bai da tsari, bai da dokoki, abun lalacewa yake, abun baya zuwa ko'ina. Idan ka tsara ka sa dokokin cewa lalle akwai abun da kai baka so, ni bana son ki yi kaza, ni bana son ki yi kaza. Tun daga relationship ɗinka da ita za ka ringa gaya mata abubuwan da kake so, abubuwan da baka so, saboda me? Ta girmama ka, ta ji maganarka. In za ta aure ka, ta zauna da kai, ta san tsarinka, ta san dokokinka. Amma kai saboda ka ɓoye irin wannan abubuwan, kai gani kake yi cewa kar ranta ya ɓaci, to fa ranka zai ɓaci ne kai. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.